Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. An yi babbar tattaunawar farko tsakanin Rasha da Ukraine tun lokacin da shugaba Putin ya kaddamar da mamayarsa, amma babu ci gaban da aka samu kan tsagaita wuta. Mazauna wani birni mai mahimmanci mai tashar jiragen ruwa a Ukraine na shirin fuskantar yiwuwar kai musu hari daga sojojin Rasha. An kawo ƙarshen babbar tattaunawa ta farko tsakanin Rasha da Ukraine tun lokacin da shugaba Putin ya kaddamar da mamayarsa ba tare da cimma yarjejeniya kan tsagaita wuta ba, domin ganin tallafi ya isa ga fararen hula. Bayan ganawar da aka yi a garin Antalya na kudancin Turkiyya, ministan harkokin wajen Ukraine Dmytro Kuleba ya ce bukatun da takwaransa na Rasha Sergei Lavrov je musu da shi tamkar yana nema ne da su yi saranda. Mr. Kuleba ya ce duk da cewa tattaunawar ta kasance mai wuya, amma a shirye suke a ci gaba da ita.
I'm ready to continue this engagement with the purpose of
A shirye nake na ci gaba da wannan tattaunawar da nufin kawo ƙarshen yaƙi a Ukraine da dakatar da wahalhalun da fararen hular Ukraine ke fuskanta da kuma 'yantar da yankunanmu daga mamayar sojojin Rasha.
the Russian occupying.
To a nasa ɓangaren, Sergei Lavrov na Rasha ya ce farmakin da sojojin ƙasarsa ke kaiwa na tafiya kamar yadda aka tsara. Ya faɗa manema labarai cewa za su yi ƙoƙarin inganta yanayin da fararen hula ke ciki, amma ya nanata a zarge-zargen ƙaryar cewa Ukraine na amfani da fararen hula a matsayin kariya.
And we explained what measures are undertaken.
Mun yi bayanin matakan da sojojinmu suke ɗauka a ƙasa domin rage wa fararen hula wahalhalun da suke ciki. Sojojin da ake kira 'yan sa kai da sojojin da ke kare yankuna na amfani da mutane don samun kariya.
To bayan kwashe mutum 40,000 a jiya, an buɗe hanyoyi da dama domin taimakawa fararen hula barin garuruwan da sojojin Rasha suka yi wa ƙawanya a yau, da suka haɗa da birnin Mariupol, inda a jiya aka yi wa wani asibiti lugudan wuta. Shugaba Zelensky ya bayyana al'amarin a matsayin wani laifi na yaƙi. Mataimakin Firayim Ministan Ukraine ya ce dole ta sa wani ayarin motocin da ke ƙoƙarin isa garin na Mariupol jiyowa saboda faɗin da ke gudana a can. Ga Haruna Ibrahim Kakangi da fassarar rahoton wakilin BBC James Waterhouse.
Ƙarin lugudan wuta a Mariupol da aka yi wa ƙawanya, hotunan abin da ke faruwa ga mutane a can sun janyo hankali sosai. Mahukunta sun ce mutane uku ne aka kashe, sannan mutane 17 suka samu raunuka bayan da dakarun Rasha suka yi ɓarin wuta akan wannan asibitin haihuwa da ƙananan yara. Wani abin da shugabannin duniya haɗe da na Ukraine suka yi tir da shi.
Вони хочуть принизити наших людей, щоб вони
Suna so su ƙasƙantar da jama'armu, su sa su durƙusa su karɓi biredi da ruwa daga hannun masu mamaye. Dalilin da yasa suka toshe Mariupol kenan, abinda kuma yasa kenan suke toshe wasu biranen. Masu mamayan na shirya wannan cin zarafi ne don samawa tashoshinsu na farfaganda sabon labari. Ba su da gaskiya kawai.
Просто потвори.
Moscow ta yi ikirarin waɗanda take kira 'yan kishin ƙasar Ukraine ne suka ja daga a asibitin. Kwana 9 sojojin Rasha sun kewaye birnin na kudu maso gabas. Dubun dubatar mutane sun makale sakamakon munanan hare-hare da bindigogin artillery. Hakanan kuma kayan agaji ba sa kaiwa. Akwai kuma rahotannin da ake bayarwa na rashin ruwa da abin ɗumama gidaje, sannan abinci ya yi ƙaranci.
Yanayin sanyi a waje ya kasance da tsanani sosai, amma mutane na farin ciki saboda akwai dusar kankara wadda za su iya tattarawa su narke ta ta zama ruwa.
An ci gaba da yaƙi a biranen Ukraine. A cikin Chernihiv da ke a arewa, an yi amfani da hannuwa da kwalbar ruwa wajen kwance wani bam da bai tashi ba. A Kiev, shugabannin sojoji sun yi ikirarin ƙaddamar da hare-haren mayar da martani akan dakarun mamaye, suna lalata tankokin yaƙi da yawa.
The capital.
Babban birnin ƙasar shine babban nasarar da Rasha ke son samu, kuma an ce har yanzu sun mayar da hankali sosai akan yi masa ƙawanya. To amma har yanzu muhimmin birni ɗaya ne kawai ya shiga hannun dakarun mamayen a wannan yaƙi, wani rikicin da ke ƙara zama mai tsada ga dukkanin ɓangarori. Duk da an yi tattaunawa, amma ga dubban mutane da ke ƙoƙarin tserewa yaƙin, Akwai ƙarin munanan abubuwa da za su yi tunani game da su.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Amurka ta ce Rasha ka yi amfani da makamai masu guba a yaƙin da take, sannan ta ɗora wa sojojin Ukraine alhakin amfani da su. Ta kuma zargi Kremlin da yaɗa ikirarin ƙarya na cewar Amurka na kera makamai masu guba a cikin ƙasar. Tun da farko ma'aikatar tsaron Rashar ta ce sojojin Ukraine sun kai tan 80 na sinadarin armoniya da ake haɗa abubuwa masu fashewa da shi zuwa wani yanki a birnin Kharkiv, amma ba tare da gabatar da wata shaida ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce mutum rabin miliyan ne suka rasa mahallansu a Myanmar tun lokacin da sojoji suka yi juyin mulki a bara. Ƙarin dubin dubatar mutane kuma sun tsere zuwa ƙasashen waje, mafi yawanci zuwa Thailand da kuma India. An kuma tilastawa mutane da dama tserewa gidajensu saboda rikici tsakanin sojoji da kuma ƙungiyoyin da ke nuna bijirewa, waɗanda aka kakkafa domin nuna adawa da juyin mulkin. An kuma sami ƙaruwar faɗa tsakanin sojoji da ƙungiyoyin ƙabilu a Myanmar ɗin, waɗanda suka shafe shekaru suna faɗa da hukumomi. To a garin Odessa mafi girma na tashar jiragen ruwan Ukraine, mazauna garin na kakkafa shingaye da kuma buhunhunan ƙasa domin fargabar cewa garin shine wanda sojojin Rasha suke shirin kai wa hari na gaba. Yayin da 'yan sa kai ke shirye-shiryen kare birnin, wakiliyar BBC Lucy Williamson ta tattauna da mutanen da suka bar gidajensu zuwa kan iyaka. Ga Aishatu Musa da fasarar rahotonta.
Suna shirin tunkarar rundunar sojan Rasha a wani wuri na sirri kusa da birnin Odessa na kudancin ƙasar. Suna gwada sinadaran yin bama-baman gargajiya tare da yin atisayen harbin abokin gaba. Makonni 2 da suka wuce, Danilo na ajin ƙarshe a jami'a ɓangaren shari'a. Amma yanzu yana ƙera bama-baman gargajiya tare da rundunar kare ƙasa ta farar hula. Yana aiki kafaɗa da kafaɗa da wani mai gyaran lantarki da mai walda da kuma wani ɗan wasan Olympic. An tambayi Danilon ko yaushe ne ya koyi ƙera bama-baman gargajiyar. A cikin raha sai ya ce da alama wani kwas ne da zaka iya zaɓa a shekara ta huɗu. Bogdan na birnin Kiev yana neman aiki lokacin da yaƙin ya ɓarke.
'Yan uwana sun ce dole in dawo gida saboda suna buƙatar taimakona. 'Yan Ukraine a faɗin ƙasar sun tarbi Rashawa masu mamaya da waɗannan makaman.
A nan mutanen na yin akwako biyu na bama-baman a kowace rana.
Kamar yin miya ne, dole ka yi komi daki-daki.
Mutanen Odessa sun kwashe kwanaki suna kallon jiragen ruwan Rasha a gaɓar su. Suna ɗana tarko a gaɓar da kuma kare cibiyar wasan kwaikwayo da waƙe-waƙe. To amma mata da yara na hicewa. Kusan kilomita 50 daga nan, dare da rana akwai layin jama'a a wurin tsallaka iyakan Moldova. Wannan ce tashar ruwa ta farko mara haɗari domin mutanen Odessa. Tun kwana da kwanaki birnin na uku a girma a Ukraine ke ta shirin tunkarar mamayar Rasha. Da yake kuma sun ga abin da ya faru a sauran wurare, sun kwanda sanin irin abin da ke jiran su. Angela bata daɗe da zuwa daga Odessa ba tare da wata ɗiyarta da kuma jikoki biyu. Ɗiyarta ta fari na da cikin rundunar sojan Ukraine. Ta ce babu kwanciya hankali, sun lalata barikin sojan ƙauyenmu. Mun kwashe kwana 3 a can ƙarƙashin gidanmu saboda ƙaran jiniya faɗakarwa game da hare-hare ta sama. A bayansu, Odessa ya zama birni da ke cikin jiran tsammani. Yana jiran zuwa Rashawa yayin da jama'arsa ke ci gaba da hicewa.
To gwamnatin Birtaniya ta sanya wa wato attajirin nan ɗan ƙasar Rasha Roman Abramovich mai kulab ɗin Chelsea wani sabon takunkumi. Hakan na nufin yunƙurin sa na sai da kulab ɗin Chelsea ya tsaya cik kenan yanzu. Za dai a ci gaba da wasanni, sannan kuma har yanzu waɗanda suke da tiket za su iya halartar wasannin, amma ba za a iya sai da sabbin tikitin shiga wasa ba. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.